Don har rashin lafiya, har ruwa an ƙara mun wajen leda 6. Na yi rashin lafiya sosai da na ce zan turo iyayena, ta ce a'a. Ta ce ga abin da iyayenta suka faɗa. Na shiga rashin lafiya har na zo gida ne wajen wata 3 ne ma ko 4 ina jinya. Wanda a gida ba a san ma abin da yake damuna ba, amma ni na san abin da yake damuna a cikin zuciyata saboda irin son da nake mata. Da farko muna tare da wata yarinya mai suna Alawiya a birnin Kebbi, Ngaski Local Government. Muna cikin soyayya mun ɗau wajen shekara 2 da ita, sai na fuskanci wasu matsaloli daga wajen wayanda nake aiki a ƙarƙashinsu. Ta kai ta kawo ma aka ɗauke ni daga inda nake zuwa wani waje inda ko network babu a wannan lokacin. Inda wani gari ne aka kai ni Ɗan Maraya, kuma shi Ɗan Marayan nan sai ka hau kan dutse ka ɗaga wayarka sannan network yake zuwa. Idan na ɗan zo irin Asabar ko Lahadi ganinta, sai mai gidan ya ce me ya kawo ni in koma, kada ya ƙara ganina a nan. Daga haka dai na fuskanci matsi daga wajensa.
Ya kuka haɗu da yarinyar?
Yadda muka haɗu da ita a makarantar Islamiyya ce ta dare. Na je aiki garinsu ne da yake ina da nema da cin Alkur'ani ne, sai aka ce in ringa zuwa ina ba garinsu a masallacin garinsu sallah. To daga haka muka saba da ita, aka zo muka buɗe makarantar Islamiyya ta dare a unguwar, a garin. Garin ana ce mashi Mararraba na birnin Yauri. To daga nan ne muka haɗu da ita, muka yi shaƙuwar da idan bata ganni ba ma bata jin daɗi. Wanda in bata ganni ba ita kanta take misalta da alamun cewa na zo ta ƙannenta ƙanana. Idan na je ina siyan musu alewa suka shiga a guje, to tana ganin wannan sign ɗin ta san cewa eh na zo, sai ta fito. Wani zubin kuma ko ba ta da aiki za ta iya fitowa ƙofar gida ta yi shara ko za ta gani. To a irin wannan muka yi wannan shaƙuwar da ita har ta kai ga haka. Sai kuma daga baya mai gidanmu ya ganta ya ce shi ma yana son ta. To tun ina ɓoyewa har ma ya sani, har wani abu ya shiga tsakanina da shi na takun saƙa. Ya ɗauke ni daga inda nake ya kai ni wani gari wanda ake ce masa Ɗan Maraya. Wanda shi garin ba ma a ganin mota sai ranar kasuwa, ranar Laraba. Sai dai keke, kuma idan aka yi ruwa a garin ba a shiga, sai dai ka kwana a waje, da safe sai ka shiga. Kuma daga ƙofar garin, daga ƙofar shiga garin zuwa garin a babur 1000 ake biya.
To da mai gidan naka ya ga ya ganta yana son ta, ita ta yi na'am da shi?
Eh, ba ta yi na'am da shi ba. Ta dai mai, ta yi wayansu ne dai irin na mata ta nuna mai haka. To amma duk abin da suka yi da shi tana zuwa tana gaya mun, ta ce ga abin da ya ce mata, ga abin da ya ce mata, cewa zai yi magani na, zai yi kaza dai. Haka muka yi ta bugawa da shi. Duk abin da ya faɗa mata dai za ta bugo ta gaya mun. Idan na samu network, dan ba network a garin gaba ɗaya.
To kamar ya ne kuka yi ta bugawa?
Wajen takun saƙa da ni da shi, sai da ta kawo wani babba a ma'aikatanmu daga Abuja ya yi masa magana.
Kana yawan kashe mata kuɗi kenan?
A'a, ni ba wani abu da ya taɓa haɗani da ita na kuɗi. Ta asali ma ita take bani. Wani zubin abinci tunda na zo garin ni ban san abincin safe da rana da na dare ba. Ita take bani abinci na safe da na rana da na dare. Ban san haka ba. Kuma wani zubin har akwai sallah ta farko da na yi a garin, ita ta yi min ɗinkin sallah ma.
To kai ka taɓa mata wani ɗinki ko wani hidima?
So ɗaya na taɓa yi mata, da na yi mata kuma ta ƙi karɓa. To matsalar da muka samu, ita babarta tana so na, amma akwai wani babban yayanta, to shine muka ringa samun ɗan takun saƙa da shi. So ɗaya na taɓa mata ɗinkin sallah, da na bata kuma ta ƙi karɓa, sai da ƙyar na samu wata ƙawarta Rahila ta yi convincing nata ta karɓi ɗinkin. Ban taɓa mata wani abu ba, amma haka kurin in ina samo irin alewa ko wani abu In kai mata abun da bata saba gani ba tun da garin ƙauye ne.
Ba ka ganin ko abin da ka bata ya mata kaɗan ne ta ƙi karɓa? Ka san mata na son hidima. To ba ka ganin ko hakan ne ya sa ta ƙi karɓa?
Ya, ba haka ba ne. Ai su da yake ai a ƙauye ne, ni kuma ga daga inda zo daga Kano na je can. Wani aiki ne ya kai ni can garin. Ni ba raina tayi ba. Kawai dai al'ada ce ta tarbiyya ce. Kin san tarbiyya, kowane gida akwai irin tarbiyyarsu. Tarbiyyar gidansu ne haka. Kin san ba kowace yarinya ba ce za ka ba ta abu ta karɓa. Wata kuma in an ba su tarbiyyar ma, wata tana iya ɗauko halayya daga wajen ƙawayenta. Domin an ce wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Aƙalla ta kashe maka kimanin kamar nawa?
Gaskiya dai daga zuwa na ta kashe min kuɗi gaskiya sun kai wajen 300,000. Don har tunkiya da rago ta taɓa bani cewa in yi kiwo. Ni ban taɓa kiwo ba sai dalilinta. Nata ne ta ɗauko ta bani da saniyyar babarta. Amma akwai lokacin da na ɗaure su ma a kusa da ma'aikatan mu, sai yayan nata ya zo ya kwance ya ce nasu ne. Ta ce a ai ta riga ta bani. Ya ce a'a, shi bai yarda da wannan, bai yarda da wannan ba. Ya kamo haka dai muka yi ta dragging, da ƙarshe ce ai nata ne suka samu matsala ta dalili na ma suka daina magana da yayan nata.
To menene ya raba ku?
Abin da ya raba mu ba rabuwa muka yi ba. Wannan ɗan yanayi da aka samu, wani ɗan canjin aiki da na samu, muna ci gaba da communication. Don wani zubin babarta har ziyara ta taɓa kai mun. Akwai accident da na yi a babur daga nan wajen aikina zuwa garin da aka kai ni na yi accident. Babarsu ta zo, da yake tana da ƴan uwa a garin, ta kwana ma, ta zo ta duba ni, ta taho min abinci daga can. Ba rabuwa muka yi da ita ba.
To mene ya faru tunda ka ce ba rabuwa kuka yi da ita ba?
To abin da ya faru, na yi niyyar zan aure ta, na ce zan turo iyayena daga Kano su je can birnin Yawuri, sai ta ce to. Daga baya sai shi yayan nata ya ce a'a, ba zai yiwu a ce wani ya zo daga wani gari ba a san shi ba, ba a san iyayen shi ba, a ce an ɗauki yarinya an ba ta. Yanzu idan ya bar garin nan ya tafi wani gari, wa ya san inda iyayensa suke? To matsalar da na ringa samu kenan. Daga ƙarshe kuma da na ga pressure ta min yawa, sai na ɗan dakata, na ɗan janye jikina, na koma gefe. Ba wai kuma daina son ta ne ba, kawai na ɗan janye jikina ne.
Kenan ba ita ce ta ce ba ta son ka ba, 'yan uwanta ne ba sa son ku tare.
Eh, 'yan uwanta ne gaskiya ba sa so na, abin da na fuskanta kenan sosai. Don har rashin lafiya, har ruwa an ƙara mun wajen leda shida. Na yi rashin lafiya sosai da na ce zan turo iyayena, ta ce a'a. Ta ce ga abin da iyayenta suka faɗa. Na shiga rashin lafiya har na zo gida ne wajen wata 3 ne ma ko 4 ina jinya. Wanda a gida ba a san ma abin da yake damuna ba, amma ni na san abin da yake damuna a cikin zuciyata saboda irin son da nake mata.
To duk da haka ba ka yi tunanin ɗan sata hanya ko don ka je ka ganta ba, tunda ita ba ita ce ba ta son ka ba?
Eh, ina ƙoƙarin haka. Sannan wani zubin ma ina amfani, akwai wani amini na Usman Bari wanda yake Rogo Local Government. Wani zubin da yake ya san dangantakar da take tsakanina ni da ita, yana zuwa ya ce ta ce mun kaza. Wani zubin ya ɗauko hotonta ya kawo mun. Duk a lokacin da na ga hotonta sai hankali na ya dawo jikina, yanzu na ɗan samu sauƙi. To da ya fuskanci haka, saboda duk wajen aikin ba wanda muke da shaƙuwa da shi. To akai akai yana zuwa, da yake shi inda yake da inda muke ba nisa, yana zuwa yana kawo min ziyara. Ya faɗa mun ta ce kaza, to nan ne samun sauƙi na. In ya nuna min hotonta ko ya gaya mun ta ce kaza, wani zubin ma voice ɗinta zai ɗauka domin hankali na ya kwanta sai ya samu in ji.
Ta samu wani ne a yanzu ko kuma haƙura kai da ita?
Eh, bata yi aure ba yanzu, dan da na dawo garin nan ma ta biyo ni. Ni daga baya na yi aure. Daga baya na yi aure, na haifi 'ya'ya guda biyu ma, matata ta rasu shekara 4 baya.
Yanzu ma dai haka na ƙara yin aure, na auri wata a Taraba, Gyambu.
Amma har yanzu tana zuciyarka kenan?
Eh, har yanzu tana zuciyata.
Ita fa ta yi aure?
Ba ta yi aure ba, don ko matar da na aura, duk wacce na aure dai guda biyu da na yi, duk wacce na aura dai, da wacce ta rasu da wacce muke tare ita, ina faɗa mata ko wace ce waccan. Matsayina a wajenta da kuma irin son da nake mata fiye da su ɗin da ma muke tare wanda muka yi auren da su. Ina faɗa musu muhimmancinta da irin zaman amana da muka yi da kuma irin tarbiyya da ta samu. Ina ganin gaskiya is hardly a samu mace mai irin halayya irin nata a yanda rayuwa take ciki yanzu dai. Majority irin soyayyar da ake yanzu ba soyayya ba ce ta tsakani da Allah, soyayya ake ta manufa. Kowa da manufarsa zai zo. To amma ni ba irin wannan soyayyar na yi ba gaskiya. Soyayya ne ta jin daɗi.
To kuma baka yi ƙoƙarin komawa wurinta ba duba da cewa har yanzu bata yi aure ba, kai kuma har ka yi sau biyu?
Eh, ni ko yanzu
Ko da 'yan uwanta za su yadda su baka ita?
Ko yanzu 'yan uwanta suka yarda in aure ta, bani da ambition na ajiye mata biyu, amma zan iya aurenta. Bani da ambition na ajiye mata biyu a gida saboda yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa. Duk da dai Bahaushe ya ce kowane ɗa aka haifa da arzikinsa yake zuwa, to ba haka abin yake ba. Ana duba yanayi, yanayin da mutum zai duba na aure biyu da kai yanzu ko ka tara 'ya'ya yanzu wanda kuke mu muna gani a maƙota da abokai, za ka ga mutum ya mutu ya bar 'ya'ya suna uwa ɗaya uba ɗaya, ba mai iya kula mai da su. To dole sai ka yi controlling ɗin kanka da kanka.
To baka dai tuntuɓa ba kenan ko za a iya baka ita?
Eh, ban tuntuɓa ba. Ko shekaran jiya mun yi magana da Usman Bari, yake cewa yaya mutuniyar, na ce tana nan, ya ce, na ce ai ko yanzu a shirye nake zan iya auren ta ko da yaushe, domin har yanzu tana zuciyata ba ta fita ba, kuma son da nake mata ma bana yi wa wacce muke tare da ita yanzu.